To akramakallah, gaban nan kusan ta haifar min da wata tambaya.
Na'am.
Amma kafin in tsallaka nan, wanda dama gaba ce ta ƙarshe, mu waiwayi iyaye da malaman tarbiyya da kuma masu ruwa da tsaki a cikin al'umma gabaki ɗaya. Gaba ta ƙarshe kan matasan nan, akramakallah. Maganan wannan irin su TikTok in zan iya faɗi da wasu kafafe na sada zumunta da wannan gun ana samun kuɗi, amma sai mutum ya zubar da mutuncin shi. Sabida ta hanyar haka ne mutum zai tara mabiya, adadin mabiya kaza, idan mutum ya kai kaza akwai yanda za a biya shi kaza kaza kaza. To matasan sai su ga ai suna da waya, wannan sana'a ce. Ƙila sai wani matashi ko matashiya sai su ga a'a, ai kawai mutum ya bi nan da wayan shi da ɗan datan kaza, ai zai iya samun kuɗi na kaza da kaza. Wanda subhanallah, a satin nan akwai wani bidiyo da yake ta yawo. Wani matashi ne Bahaushe. Abin haushin, akramakallah, wai ana ƴan uwan shi ne ma suka kama shi suke bugun shi. Yana cewa ku daina buguna. Ai na yi na yi in samu trending na ban samu ba. Sai yanzu da na samu sannan za ku zo ku mun kaza, ko kunya beji. Akramakallah, kujera ya aje haka. Wata yarinya ta zauna, shi kuma ya sa malum malum da hijabinta. Amma ta ɗan rufe bakinta haka, shi kuma da malum malum. Wallahi subhanallah, Hausa Fulani, akramakallah, kawai sai ya ɗaga malum malum ɗin shi sai ya rufe ta duka a bidiyon. Ya ɗan ɗauki wasu 'yan sakanni, sannan kuma sai ya buɗe. Kuma suka ci gaba da shirmansu. To 'yan uwan ne yanda ya yi wannan sai suka ɗauki wani bidiyo kuma suna laftan shi. Matashi wanda bai wuce ko shekara 30 bai kai ba, 20 ne, 20 da wani abu. Amma shi uzurin shi wai sai da na yi trending, shi yana ga irin wannan abin da ya yi shi ne zai sa bidiyon shi ko musamman masu irin hankali nashi da irin tarbiyyan shi za su yi ta daddangwalawa, ƙila su yi ta sharing ko kaza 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 ya sa. To akramakallah, wannan shine ita ce babban illa a cikin samarin nan namu dangane da wayan nan.
Har matan.
Ƙwarai da gaske.
Har matan ma da Usman. Wato duk lokacin da aka mai da musulmi ya zama hadafinsa abin duniya kawai, to an gama da shi.
Subhanallah.
Musulmi ya kamata ya san akwai wasu abubuwa da yake kare musu martaba. Haƙƙinsa ne ya kare martabar waɗannan, musamman addinin shi. Duk ɗan musulmi ya kamata ya sani wajibi ne, haƙƙi ne a kansa ya kare martabar musulunci a duk abin da yake yi.
Ya salam.
Duk abin da yake sai ya kare martabar musulunci a cikin shi. Abu na biyu, duk abin da musulmi yake yi ko me shi, dole ya kare martabar kyawun al'adunsa da kyakkyawan tarihinsa. Al'adunsa da tarihinsa. To su kuma waɗannan yara mahaukata wanda ƙwaƙwalwarsu ba lafiya ne da mata 'yan shirme, duk wanda yake kan wannan layin ba sa sha'awar sama. Ba abin a saurare shi ba. Shi yasa ake buƙatar horo ma matashi kan ya riƙe waya. A ce wannan wayar ka daina ganin sai ka yi fitsara za ka yi arziki. Kuma ba dole ba ne, ba sai ta waya ake arziki ba. Ta zama maka sila na ka samu sana'o'in da za ka tabbata a ciki ka yi arziki. Zancen trending da ake ko ka kai viral. To ka kai viral ɗin, ka kai trending, ka sa shi kenan.
To, in ce shahararrun nan ma wasu sun shaharan amma kuma sun zo suna nadama daga baya.
Kwana nawa ne ma in kai trending ɗin ko ma me ka samu? Kuma zancen trending da viral ka yi ta zuwa ne kenan ko da yaushe kana viral ko ba lokaci lokaci ne. Kenan ba tabbas arziki ta hanyar trending da viral. Bai kamata mu ɗan musulmi ya zamana ya dogara da viral da trending wai don ya samu rufin asirin rayuwar shi. Yauwa, ya kamata ya ɗauka cewa kashe ma zuciya ne ma da tozarta kai ya ce viral da trending su ne kawai madogararsa.
Ai cewa suke, akramakallah, waya ta koma a tafin hannu. Ai duniya tana tafin hannu.
Eh, duniya tana a duniyar mutane ne wanda suka yi abin alkhairi suka yi excelling. Mu matsalar mu da muke tun musamman shugabanni masu mulkin mu suna cutar mu.
Masananmu suna bacci.
Subhanallah.
Ƙasashen da aka ci gaba, ƙirƙiro tunani yake. Shi ɗan adam yana son a yi masa tunani. Matashi tunani ake mishi. In ba a yi masa ba, zai yi wa kansa. Ana da fasahohi, abubuwa da yawa da za a ƙirƙiro a cikin wayan nan a sashi, a ja hankalin matasa su tafi neman arziki a wurin, sannan su haɗu da ilimi, su haɗu da fasaha, su haɗu da wayewa, su haɗu da ci gaba, su taimaki addini, su taimaki al'ada.
TV3, tafarkin rayuwa.